Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa al'ummar Ghana da tarayyar Najeriya na ci gaba da tararraban yadda rayuwa za ta kasance bayan ficewar jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS. Koya tasirin wannan mataki?
Fitar ƙasashen daga cikin wannan ECOWAS zai iya takura masu waɗannan ainihin 'yan ƙasashen wanda suka saba shiga waɗannan ƙasashe kamar za su shiga gidansu.
Shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Kano kenan a tarayyar Najeriya da za a ji ƙarin bayani a cikin jigon shirin. Ƙasar Jamus ta jaddada matsayinta na cewa duk abin da ya shafi yankin Sahel ya shafe ta ne kai tsaye, kasancewar tana da ruwa da tsaki a al'amuran tsaron yankin. Amurka ta sha alwashin ɗaukar fansa kan sojojinta da aka hallaka arewa maso gabashin Jordan a daidai lokacin da hankalin duniya ya karkata kan dakatar da tallafin agajin gaggawa da Isra'ila ta yi a yankin. Amma kafin nan ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta sha alwashin ramuwar gayya ga maharan da suka halaka sojojinta a Jordan. Rikicin kabilanci tsakanin Sudan da Sudan ta Kudu ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 60. An sallami Sarki Charles na Burtaniya daga asibiti. Rikicin kabilanci tsakanin al'ummar Sudan da kuma Sudan ta Kudu kan ikon wani yanki da ke kan iyakar ƙasashen biyu ya yi sanadiyar mutuwar mutane 54, ciki har da jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar a Litinin ɗin nan. Hatsaniyar ta fara ne tun da safiyar Asabar ɗin da ta gabata zuwa jiya Lahadi a yankin Abe, in ji wani jami'in yankin mai suna Ro Maniyal Ru, kamar da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito. Mai gabatar da ƙara a kotun hukunta masu aikata manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC Karim Khan ya shaidawa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa akwai tarin hujjoji da ke nuna cewa masu gwabza faɗa da juna a yankin Darfur na Sudan sun aikata laifukan yaƙi. A ranar 15 ga watan Afrilun bara ne dai rikici ya ɓarke tsakanin jagoran sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun sa kai na RSF da ke ƙarƙashin Muhammad Hamdan Dagalo. Yanzu haka dai rikicin ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 12,000 tare da raba dubbai da mahallansu. Kotun hukunta manyan laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ICJ da ke birnin The Hague na Netherlands ta sanar da Juma'a mai zuwa matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan ko tana da hurumi a shari'ar da Ukraine ta shigar gabanta tana zargin Rasha da aikata laifin kisan ƙare dangi. Tun a shekarar 2022 ne Ukraine ta shigar da ƙarar sakamakon mamayar da Rasha ta yi mata, laifin da ta ce ya saba da yarjejeniyar shekarar 1948, batun da tun Rasha ta musanta. A baya-bayan nan ne dai kotun ta ja hankalin duniya, inda ta gargaɗi Isra'ila da ta kauce wa aikata kisan kiyashi ga Falasɗinawan Gaza, bayan da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara tana mai zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta sha alwashin ramuwar gayya ga waɗanda suka kai hari kan sansanin sojinta a Jordan tare da halaka sojoji uku, inda shugaba Joe Biden ya zargi Iran da hannu a kai, kamar yadda fadar White House ta sanar yau. Mai magana da yawun Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya shaida wa CNN cewa waɗanda suka aikata hakan za su ɗanɗana kudarsu, kuma Amurka ba wai tana ƙoƙarin haddasa fantsamar rikicin Gabas ta Tsakiya ba ne, kuma ba ta neman faɗa da Iran. Tunda dai Iran ta sanar da cewa ba ta da hannu a harin na Jordan. Sarki Charles da uku na Burtaniya ya bar asibitin birnin London yau bayan jinyar kwanaki 3 sakamakon aikin da aka yi masa a mafitsararsa. Tarin jama'a ne dai suka rinka ɗaga masa hannu lokacin da zai shiga mota tare da mai ɗakinsa Sarauniya Camilla bayan fitowa daga asibitin. Wannan shine da kansa ya buƙaci yaya ta batun jinyar tasa, kasancewar bisa al'adar masarautar Birtaniya ba kasafai ake irin waɗannan wato wannan sanarwa ba, amma shi ya hakan ne don faɗakar da al'umma game da lalurar wadda ta fi kama waɗanda suka haura shekaru 50. Wata sanarwa da masarautar ta fitar Da gode wa jami'an lafiyar da suka kula da shi da kuma jama'ar da ke masa fatan murmurewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Musa Tijjani Ahmad, gare ka.
To madalla, gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya karanto mana labaran duniya kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa ra'ayi ya bambanta kan zargin mai da fadar mulkin tarayyar Najeriya zuwa matsugunanta na da da ke jihar Legas. Da tuni gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi watsi da wannan zargi. Sai dai mazauna Legas na maraba da matakin mayar da wasu cibiyoyin hukumomin gwamnati zuwa jihar. Muna tafa da ƙayatattun shirye-shirye ciki har da labarin wasanni da jika ƙaru. Amma kafin sannan za mu fara da jigon rahotanninmu. Matakin janyewa daga haɗakar ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar suka yi na ci gaba da jawo cece-kuce da fashin bakin masana dangane da tasirin matakin da kuma yadda ake ganin zai iya jefa al'ummar yankunan cikin garari da karuwar taɓarɓarewar tsaron yankin. Daga Kano, Nasiru Salisu Zango na da ci gaban wannan rahoto.
Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasashen da kuma ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan da sojoji suka hamɓar da shugabanninsu suka kuma girka mulkin soja a ƙasashen. Duk da cewar an ɗauki lokaci ana zaman cin kunamar ƙadangare tsakanin ƙasashen da kuma ƙungiyar ECOWAS. Amma abin da ya zo ga bazata sai kawai aka jiyo ƙasashen sun haɗe kansu tare da ayyana janyewa daga wannan haɗaka ta ECOWAS, matakin da ke ci gaba da jawo martani. Alhaji Ahmadu Madawa shine shugaban 'yan Nijar mazauna Kano, ya bayyana cewar kamata ya yi ƙasashen su sauya tunani da lissafi.
Al'ummarsu za su shiga wani hali, misali na shige da fice a ƙasashen. Bayan ƙasashen nan sun sa al'ummarsu ta saba a waɗannan ƙasashe, duk inda za ka shiga kamar za ka je gidanku ne. A yanzu fitar ƙasashen daga cikin wannan ECOWAS zai iya takura masu waɗannan ainihin 'yan ƙasashen wanda suka saba shiga waɗannan ƙasashe kamar za su shiga gidansu.
To amma a ra'ayin Awwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya, ya ce ƙungiyar ECOWAS ce ta jawo wannan bore duba da irin gashin kuma da take yi wa ƙasashen.
Rashin imanin da aka nuna musu, musamman ƙasar Nijar da aka sa mata takunkumi na magunguna, na abinci, da ruwan sha da wutar lantarki, ba ta da za a yi irin wannan ƙasa ta ci gaba da alaƙa da wata ƙungiya wadda ta nuna mata wannan rashin imani wajen wata 6. ECOWAS ba ƙungiya ce da ta zama dole da kowace ƙasa sai ta shige ta ba a wannan yanki.
To sai da kuma a ra'ayin masana a fannin tsaro irin su Dr. Yahuza Getso, yana ganin cewar matakin tamkar buɗe ƙofar ta'azzarar matsalar tsaro ne wanda ya daɗe da samun gindin zama a tsakanin ƙasashen wannan yanki na Afirka ta Yamma.
Duba da cewar waɗannan ƙasashe suna makwabtaka da ƙasashe waɗanda suke da 'yan ta'adda masu alaƙa ta kai tsaye, kamar misali ISWAP suna da alaƙa da 'yan ta'adda waɗanda suke mu'amala a ƙasar Mali da kuma tsagerun ƙasar Nijar da sauran iyakar Nijar da Libya, da yadda makamai suke watsuwa da sauran ɓangarori na Afirka, da kuma duba da irin tasirin da waɗannan ƙasashe suke da shi ta fuskar tattalin arziki da kuma kaiwa da komowa, wanda ba za su ci gaba da bawa Najeriya kariya da kuma tallafin da suke bata a baya ba. To wannan za mu iya cewa lallai yana da haɗarin gaske, saboda makamai za su ƙara watsuwa da kariyar bayanai da ake samu za ta ƙare.
Ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa tsakanin ƙasashen kuwa, Dr. Abdulsalam Kane, masanin tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, na ganin cewar wannan mataki tonan silili ne ga ƙasashen da kuma ƙungiyar ta ECOWAS.
Zuba hannun jarin da ake samu tsakanin waɗannan ƙasashe da suke cikin ECOWAS zai ja baya matuƙar gaske. Na biyu, cinikayya da suke yi. Sannan kaga 'yan kasuwa da suke zuwa waɗannan ƙasashen, da in zaka je babu wata biza da mutum zai yi, ina jin tsawon kwana 30 ko kwana 90. To yanzu waɗannan wanda suka fita, duk wani wanda baya cikinsu idan zai shiga waɗannan ƙasashen dole sai ya biya kuɗin.
Masana da sauran jama'a dai na ci gaba da baje kolin fashin baki kan batun, wanda tuni masu zirga-zirga tsakanin ƙasashen suka fara tunanin hanyoyin samun mafita. Nasir Salisu Zango daga Kano, Najeriya.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, ƙasar Ghana ma na da ruwa da tsaki kan abin da kaje ya zo sakamakon ficewar ƙasashen wato daga ECOWAS. Kasancewar Ghana ta iyaka da Burkina Faso ta shiyar arewaci. Jamila Ibrahim Mai Zango ta duba mana tasirin wannan mataki na shugabannin mulkin sojan waɗannan ƙasashe.
Ita dai ƙungiyar tarayyar ECOWAS ta dakatar da ƙasashen uku ne wanda a yanzu ke bisa mulkin soji. Tun daga wancan lokaci ne dai ƙasashen uku suka kulla kawancen da suka lakanawa sunar haɗakar ƙasashen Sahel, Alliance of Sahel States a turance. Wakazalika suka yanke duk wata alakar agajin soji daga iyayen gijinsu na jiya Faransa, inda alƙiblar da suke dogaro na rahotannin tsaro ya doshi ƙasar Rasha. Irbad Ibrahim masanin harkokin tsaro ne wanda ta waya na tambayi koshin yaya ɓallewar yake nufi ga sauran ragowar ƙasashen.
Tun fil azal da juyin mulki ya kasance wasu ƙasashe shi muka fito muka yi magana cewa in ba mai da hankali ba, wanda ke jin jiki adadin su ya zo ya kai su kuma za su yi su kirkiro wasu ƙungiyoyin da su kuma suke ga zai taimaka musu.
Kenan yanzu haka wannan ɓallewan an ce ya zo da mamaki ko abu ne da dama ana hasashen shi, lokaci ne kawai ake jira?
To ni kanshin abin da nike gani shine watakila su wayannan ƙasashe uku ba safai aka kawai suka fito suka ce za su ja jiki da ECOWAS ba. Watakila akwai wani yarjejeniya musamman da ke tsakanin su su uku da kuma bangon da za su dafa na cikin manyan ƙasashen duniya baki ɗaya.
La'akari da fassarar da ƙasashen Turai za su yi wa tsarin shugabanci a nahiyar Afirka, musamman ƙasashen ECOWAS, da kuma tasirinsa, na tambayi Muhammad Bashir Shehu, masanin harkan shugabanci.
Kusan Turawa za su gan kaman Afirka, musamman yammacin Afirka, wurin shugabanci ci baya ne, domin yau ana ganin 21st century da abinda mutane suka sani shine demokratiya. Yau za a waye gari kuma ana komawa mulkin jan hula, kusan abu ne da suke ganin ci baya ne. Na biyu kuma, saboda abin da zai zo ya hana mutum dama na fidda wanda da yake ganin zai taimaka masa.
An yankewa wasu mutum huɗu da ake zargi da yunkurin kifar da wannan gwamnati mai ci, wanda hakan ke roƙon jawabi a tambayar shin akwai inda aka samu nakasu a tsarin shugabanci ne a Afirka wanda ke ta'azzara irin wannan tunanin na mulkin soji ko kuwa kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya?
Ba demokratiyyar da aka hassasa shi fi shekara 5. Menene shin shugabanni na sojoji ba za su iya su yi hankuri ba? Kasan Ghana nan shekara 4 ne, wasu garukan mai yawan ne shekara 5, mai shina da daman ya koma shekara 5, shi kenan ya so ya je huta, wani kuma ya zo. Kowane hankuri da za a yi aka yunkura, in an zo in an samu gwani da an bukaci a ce ikara, in ba samu gwani ba ka samu wanda kuma ya gaza, gaskiya ne mutane za su gaji. Amma gajiyan bai sa ce a yi juyin mulki ba, saboda juyin mulki yana kawo kusan damuwa da yawa.
Ƙarshen rahoton kenan daga Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango.
To baya ga batun tattalin arziki da tsaro da kuma zamantakewa da ka iya shafar ficewar Nijar daga ECOWAS, batun dokar da ta ba mambobin ƙungiyar ficewa na da tasiri wajen ɗaukar wannan mataki. Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada, lauya mai zaman kansa a Kano, Najeriya, kuma masanin dokokin ƙasa da ƙasa, ya ce akwai sharaɗi kafin ɗaukar wannan mataki.
Abinda dokar ko kuma tanade-tanaden da tsarin shiga wannan ƙungiya ya nuna ta ECOWAS ko CEDEAO ya nuna cewa duk ƙasar da take da 'yancin kanta za ta iya kasancewa mamba a cikin wannan ƙungiya, kuma tana da ikon da za ta iya shiga kuma ta fita, tunda ƙasa ce mai cin gashin kanta kuma mai 'yanci. Amma ka'idar da aka shimfiɗa ita ce cewa kafin ta fita sai ta ba da sanarwa ko kuma abin da ake kira a turance notice na shekara guda, cewa su rubuto a rubuce ta hanyar sakatare janar cewa look, nan da shekara ɗaya muna sa ran baɗi za mu fita daga cikin wannan ƙungiya saboda dalilanmu da muke gani sun isa su sa mu fita daga cikin ƙungiyar.
To idan gwamnati ce ta soja ce fa, me ya kamata a yi?
Eh, hakan ita ma ya kamata ta yi ai, domin ƙasa ce ta shiga ai, ba wai shugaba ne in person shi karan kansa a madadin ƙasarsa ba, a'a, ƙasar ce sukutun da guda. Kuma yayin da suka ba da wannan notice ko ishara haka ta shekara guda, za su kasance suna kafin su fita ɗin dukkan ka'idar da ya kamata, abinda ake kira da turanci obligations, to dole sai sun tabbatar suna bibiyar wannan ka'ida kafin su fita.
To hakan yana nufin kenan ihu bayan hari kenan suka yi waɗannan ƙasashe guda uku idan aka koma ga doka?
A dokance ba su bi ka'ida ba, kuma har yanzu ba su bayar a rubuce akan cewa za su fita ba ko kuma ma sun fice. Kawai sun faɗa, sun tara manema labarai, sun gaya musu cewa sun fita, amma a ka'ida da doka ta tanada ba su bi ba. Saboda haka har yanzu a hukumance membobi ne na wannan ƙungiya ko kuma majalisa.
To makaddara hakan ta kasance, iya makomar al'umma da ke tsakanin ƙasashe, musamman batun takardu?
Eh, ai abin da ke faruwa shine kowace ƙungiya ka shiga akwai wata alfarma da ake ma, ko kuma akwai wata fa'ida a tattare da wannan kasancewa ɗan ƙungiya. Saboda haka tun da yanzu ita Nijar ta fita da kanta daga cikin wannan ƙungiyar, a dukkan wata fa'ida da wata alfarma da wata abin da za a mora tsakanin ƙasa da ƙasa, kaga yanzu an janye wannan, sai dai a yi gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam kenan. Babu wata alfarma yanzu da ƙasar Najeriya za ta iya yi wa Nijar, kuma Nijar ma babu wata alfarma da za ta iya mata sakamakon ficewarsu.
To iya tasirin kamar takaddun shige da fice, dole kenan sai 'yan Nijar sun yi biza idan za su shiga Najeriya, ko 'yan Najeriya sun yi biza zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar?
Eh, sosai ma kuwa, an sun bi ka'ida ma sun fita ɗin. Kaga ma'ana an jingine ko kuma an rataye wannan alfarmar da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Inda ana biyan kuɗi kaɗan misali, yanzu kaga za a biya da yawa. Inda ana a nan take za ka je a boda a sama stamp a ce ka wuce, to yanzu sai ka yi applying ko da online ne, dole sai ka jira an amince sannan ka shiga ƙasar.
To makalli kamar ya matsayin 'yan majalisar dokokin jamhuriyar Nijar da ke kasancewa memba a majalisar ECOWAS?
Sun fita kenan, ba su da matsayi yanzu tunda ƙasarsu ta fita daga ciki. Daman matsayinsu yana a tasiri ne yayin da suke cikin wannan majalisar. Amma tunda ƙasarsu ta fita, kaga su ma sun fita kenan, tunda ba zaman kansu suke ba. Kamar abin nan da ake cewa ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna.
Ina mafita musamman dangane da wannan dambarwa?
Ni a fahimta ta, a dokance wa'annan ƙasashe yanzu babu wata alfarma da za su iya amfana a tattare da ita ƙungiyar. Saboda haka idan ba komawa aka yi aka zauna a teburin sulhu aka warware matsalar ta diplomasiya ba, ina ganin akwai rikici ko kuma akwai tashin hankali a tattare da wannan mu'amalar.
Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada kenan, lauya mai zaman kansa a Kano, Najeriya, kuma masanin dokokin ƙasa da ƙasa. Kazalika wannan shine cikamakin jigon shirin. Har yanzu dai kan al'amuran da suka shafi yankin Sahel, duk da cewa sojoji ne ke mulki a ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Mai yasa har yanzu Jamus ke son ci gaba da taka rawa a yankin Sahel kuma take wato kasancewa ƙasa mai mahimmanci? A shekara ta 2023 da ta gabata, ministar harkokin wajen ƙasashen ƙetare ta Jamus Annalena Baerbock ta bayyana cewa ko ana so ko ba a so, abin da ke faruwa a yankin Sahel ya shafi ƙasar ta Jamus. Kasancewar akwai yawaitar mutanen da ke yin ƙaura zuwa Turai sakamakon fari da rashin madafa, baya ga ƙaruwar tasirin Rasha a yankin. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto dangane da wannan batu.
Ga misali, a ƙasar Mali, gwamnatin mulkin soja da ta ɗare kan karagar mulki a shekara ta 2021 na aiki tare da ƙasar Rasha fiye da ƙawayenta na Turai. A yanzu haka rundunar sojojin hayar Rasha na Wagner su ne ke tallafawa sojojin Bamako da ke yaƙi da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Ba sojojin tsohuwar uwar gijiyar ta Faransa da ta yi wa Malin mulkin mallaka ne kaɗai suka fice daga ƙasar ba, har ma da rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA. Bayan tsawon sama da shekaru 10, sojojin rundunar Jamus ta Bundeswehr sun fice daga Mali a ƙarshen shekara ta 2023 da ta gabata. Bayan afkuwar wannan lamari, Jamus ta ci gaba da zama a sabuwar ƙawarta da ke yankin a jamhuriyar Nijar, wadda a watan Mayun 2023 ministan tsaron Jamus ɗin Boris Pistorius ya ayyana da ƙawar da tafi zama a bar dogaro. Sojoji sun kifar da gwamnati a ƙarshen watan Yulin bara. Ayyukan raya ƙasashe na Jamus a ƙasar sun tsaya cak. A watan Disambar bara, Nijar ta buƙaci kawo ƙarshen ayyukan soja da ma sauran ayyuka na ƙungiyar tarayyar Turai a ƙasar ta. A wannan rana ne kuma jagoran gwamnatin juyin mulkin sojan ta jamhuriyar Nijar, Abdulrahman Tchiani, ya amince da shirin fara aiki da sojojin Rasha da ma ƙulla dangantaka. Malte Laer na cibiyar nazari kan Afirka da Jamus Giga na ganin ba abin mamaki ba ne juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar, yana mai cewa:
Die ursprüngliche europäische
Za mu iya cewa asalin shirin tsaro na ƙasashen Turai a yankin Sahel ya gaza. Tilas a ce hakan. Eh, ta yiwu ba kuskure bane mutum ya tunkari abin da ke da haɗarin wargajewa. Sai dai dama mun san akwai yiwuwar sojoji su kifar da gwamnati a jamhuriyar Nijar.
Abgelöst wird, die bestand immer.
A cewar Liyal, ba wai batun ficewa gaba ɗaya ba ne, sai dai sake sabon tsari ko kuma yi wa tsarin kwaskwarima. Da yake martani kan batun shirin raya ƙasashe na Jamus a yankin na Sahel da ya ce ta fara shi tun a shekarun 1960 kuwa, ƙwararre akan dangantakar EU da Afirka a cibiyar nazarin bunƙasa ƙasashe da ɗorewa ta Jamus IDOS, Julian Bergman, cewa ya yi.
Verfolgt das weiter unter dem Prinzip regierungsfern, aber
Tsarin zai ci gaba, amma ba tare da matsawa kusa da gwamnati ba, sai dai kusa da al'umma. Kuma dai menene, ina ganin za a iya nazari kan yadda ayyukan za su ci gaba da kasancewa, musamman kusa da bukatun al'umma. Misali a ɓangaren ayyukan yi da samar da tsaro ga al'umma. Lallai za su mayar da hankali kan hakan, amma kuma hakan zai kasance da tarin ƙalubale. Sai dai za a iya cewa mayar da hankali kan al'umma maimakon gwamnati na matsayin wani muhimmin ɓangare na ayyukan raya ƙasashen na Jamus da jimawa. Mun jima muna yin haɗin gwiwa da jarumai a ƙasashen, kuma muna da kyakkyawar dangantaka da ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu. Saboda haka mun san da wa ya kamata mu yi aiki tare da ma yadda ya kamata mu bunƙasa ayyukan yanzu.
Und weiß auch, wie man das jetzt weiter intensiviert.
A cewar Bergman, tsarin Sahel Plus na Jamus ya sanya gwamnati ta faɗaɗa tare da ƙarfafa dangantaka da ƙasashen da ke maƙwabtaka kamar Senegal da Cote d'Ivoire da Ghana da Togo da kuma Benin. A ganin sa, maimakon mayar da hankali ga ƙasa ɗaya tilo a yankin, babban matakin da ya kamata a ɗauka shine dogaro da abokan hulɗa daban-daban domin ganin abin da za a iya cimma da wasu ƙasashe har ma da sauran ƙungiyoyin yankin. Ya ƙara da cewa ya zama tilas a inganta hulɗa da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin tarayyar Afirka AU da kuma ta haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO.
To madalla, gaida Latifa Mustapha Ja'afar. To a tarayyar Najeriya ra'ayi ya bambanta kan zargin mai da fadar mulkin tarayyar ƙasar zuwa matsugunanta na da da ke jihar Legas da ta na gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi watsi da wannan zargi. Mansur Bala Bello daga jihar Legas na da ƙarin bayani.
Mutanen Arewa, kama daga 'yan siyasa da shugabannin addini maza da mata, suna ci gaba da mayar da martani cewa akwai lauje cikin naɗi ga wannan yunkuri. To sai dai Mr. Idowu Martins, wani ɗan kasuwa mazaunin Lagos, ya fito ƙarara yana cewa kamata ya yi wannan batu ya faɗa kwandon shara.
The special advisor to the president on information and strategy has refuted the rumor that President Bola Tinubu plans to relocate the federal capital to Lagos.
Babu wata alamar cewa za a mayar da hedikwatar Najeriya zuwa birnin Lagos.
As far as Onanuga is concerned, there is no iota of truth in the allegations by mischief.
Kamar yadda mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fannin yada labarai Mr. Bayo Onanuga ya faɗa wa duniya cewa babu wannan zance a tsarin gwamnatin shugaba Tinubu. Shi kuwa Mr. Timothy Anthony masanin aikin banki ne a ƙasar, ga abin da yake cewa.
The CBN said their office in Abuja is designed to take just 3,000 people. Right now, there are about 5,000 people there.
Yana cewa babban bankin ƙasar ya ce suna da wuraren aiki na ma'aikata 3,000 ne kacal a Abuja. Kuma bankin na da akalla ma'aikata sama da 5,000. Wanda hakan zai bayar da sukuni a ɗaukar akalla ma'aikata 2,000 zuwa Legas. A tsohuwar hedkwatar bankin. Ra'ayi dai riga ce, in ji masu iya magana. Mr. Ochena Okon shugaban wani kamfani ne a Legas, ga abin da ya ce.
It's going to reduce costs on the long run. Personnel involved, involved in enhancing supervision and related.
Yana cewa wannan matakin wani yunkuri ne na hangen nesa, ta yadda nan gaba kaɗan za a ga ayyukan da ke mu'amala da bankuna za su sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Alhaji Kasimu Garba Kurfi masanin tattalin arzikin ƙasa ne a birnin Legas.
Idan aka dawo da su, kaga sau da yawa yara suna aiki a Central Bank Abuja ba su da wurin zama ma balantana su aiki. A Lagos za su samu wurin zama, kuma duka bankunan nan headquarters suna Lagos. Sannan menene amfanin shi? Yanzu ka ɗauki jihar Lagos, duk inda kake nan zaka biya haraji. A ce an kawo sama da mutum 2,000, kuma kila ana biyan sama da miliyan, sama da biliyan 1. Kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne ba wanda kuma za a biya harajin kuma zai taimaka ma jihar Lagos.
Tunanin mutanen Arewa ko kuma tunanin wasu ka iya cewa wata manufa ce ta dawo da hedkwatar Najeriya birnin Legas. Me za ka ce kan haka?
To malam, wannan an wuce wannan zamanin. Duk wanda ya ga yadda Abuja take, a ce in aka dawo da Lagos daga Abuja a dawo da ita Lagos, Lagos ma ba ta iya ɗaukar wannan. Ba za ka hana 'yan siyasa su yi magana siyasa su ba. Amma gaskiya al'amari wannan saboda ya shahi 'ya'yansu ne.
Inda ya shahi 'ya'yan talaka, ba ka jin wannan magana.
To sai dai duk da wannan kace na ce, har kawo yanzu gwamnati bata fito ta ce ta janye wannan aniya ba. Daga Lagos, Mansur Bala Bello.
Yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya. Kwanaki 3 bayan da kotun ƙasa da ƙasa ta bawa Isra'ila umarnin kare al'ummar Gaza daga kisan ƙare dangi da gabatar musu da duk wani agajin da ya wajaba, Isra'ila ta sanar da aniyarta ta hana wato hukumar agazawa 'yan gudun hijirar Falasɗinawa gudanar da aikin ta'aziran na Gaza. Mahmud Yaya Azare daga birnin Alkahirar Masar na da ƙarin bayani, har ma da batun martanin Amurka kan kashe sojojinta akan iyakar Jordan da Siriya.
Haka dai kwatsam Isra'ila ta sanar da rufe hukumar agazawa Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a UNRWA, bayan da kotun duniya ta ba wa Isra'ilan umarni na gaggauta agazawa dubu dubatan Falasɗinawan da ke cikin halin tasku da ni'yasu. Isra'ilan dai ta fake da hujjar cewa wani binciken da ta gudanar ya nuna mata cewa wasu daga cikin ma'aikatan hukumar ta UNRWA sun taka gagarumar rawa kan farmakin da ƙungiyar Hamas ta kaddamar kan Isra'ila ran 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Lamarin da da dama daga cikin ƙasashen yamma suka gaskanta, waɗanda tuni suka sanar da dakatar da makudan kuɗaɗen da suke ba wa ƙungiyar. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta siffanta dakatar da hukumar ta UNRWA da Isra'ila ta yi, ta siffanta yin hakan a wani riga malam masallaci wanda ya ci karo da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na haramta yin kisan ƙare dangi kan wata al'umma don an samu ɓata gari daga cikinsu. Kamar yadda wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin kan ayyukan agaji, Francesca Albanese, ke faɗi.
We have heard statements made by Israeli.
Ta ce mun saurari jawabai daban-daban daga jami'an Isra'ila da ke zargin wasu daga cikin ma'aikatan hukumar UNRWA da ƙaddamar da hare-haren ta'addancin da aka kai kan Isra'ila ran 7 ga watan Oktoba. Amma har zuwa yanzu babu wasu ƙwararan hujjojin da muka gani a ƙasa da ke tabbatar mana da haka. Muna kuma shirin gudanar da bincike mai zaman kansa don gano hakikanin abin da ya wakana. Duk wani yunkurin dakatar da agaji kan al'ummar Gaza da ke cikin halin kakanika yi a yanzu tamkar yin karan tsaye ne ga umarnin da kotun duniya ta bayar na dakatar da ayyukan kisan kiyashi da kare dangi kan al'ummar Falasɗinawan da ke zaune a zirin Gaza.
The Gaza Strip.
Tuni dai hukumar Falasɗinawa a ta bakin kakakinta Riyadul Mansuri ta siffanta matakin da wani bita da kulli da Isra'ila da ma ƙasashen yamma ke yi kan matakin da kotun duniya ta ɗauka kan Isra'ila da wani yunkuri na yi wa al'ummar Falasɗinawa baki ɗayansu ƙanshin mutuwa. Duk hakan dai na gudana ne a daidai lokacin da Amurka ke shan alwashi na ɗaukar fansa kan wasu hare-hare da aka ƙaddamar kan sansanin sojinta da ke ƙasar Jordan, waɗanda suka kai ga halaka sojojin Amurka nan take uku, lamarin da shugaban Amurka Joe Biden, wanda a fakaice ya zargi ƙasar Iran da kitsa kai hare-haren, da ɗaukar fansa mai girgizawa kan hare-haren da ya siffanta da hare-haren ta'addanci. Tuni dai ƙasar Iran ta fito ta nisanta kanta daga ɗaukan alhakin kai waɗannan hare-haren da Amurkan ke zarginta da su, tana mai cewa ita kanta Amurka ta jima da sanin cewa al'ummomin yankin da take ci gaba da mamaye da su ba sa ƙaunar ci gaba da zamanta a cikinsa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
To madalla, daga wannan rahoto daga birnin Alkahira muka kawo ƙarshen jerin rahotannin ma a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin Jika Ƙaru. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu.